Shin ya ƙarfin ƙungiyar ƙasar Isra'ila wato Mossad yake? Ta ya aka kafa ta? Me ya sa ake jin tsoronta a duniya? Waɗanne manyan ayyukan da ta taɓa yi? Waɗanne ayyuka ne ta taɓa yi? Kuma mene ne ya sa sunanta ke yawan fitowa a manyan labaran duniya? Bayan kafuwar ƙasar Isra'ila shekarar 1948, gwamnati ta fahimci cewa tana buƙatar wata hukuma ta musamman domin tattara bayanan sirri da kare ƙasar daga barazanar maƙiya. A ranar 13 ga watan Disamba 1949 aka fara shirye-shiryen kafa Mossad, sannan a shekarar 1951 aka sake tsara ta ta zama babbar hukumar leƙen asirin ƙasar. Kalmar Mossad tana nufin cibiyar bayanai da ayyuka na musamman. Me aikin Mossad yake? Babban aikin Mossad shi ne tattara bayanan sirri daga ƙasashen duniya, daƙile hare-haren ta'addanci, kare 'yan ƙasar Isra'ila cikin gida da wajen ƙasa, gudanar da sirrin ayyuka a ƙasashen waje, neman mutane da ake zargi da kai hari kan Isra'ila. Saboda haka ba aikin soja kai tsaye take yi ba, sai dai tattara bayanai da gudanar da wasu sirrikan ayyuka. Rahotanni sun nuna cewa jami'an Mossad na samun horo mai tsauri, suna koyon sauya kamanni, harsuna daban-daban, amfani da na'urar leƙen asiri, tattara bayanai ba tare da an gane su ba. Wannan ne ya sa ake ganin suna cikin ƙwararrun jami'an leƙen asiri a duniya. Manyan ayyukan da aka fi sanin Mossad da su shi ne kama Adolf Eichmann. A shekarar 1960 Mossad ta gano Adolf Eichmann, ɗaya daga cikin manyan jami'an Nazi da ake zargi da hannu a kisan kiyashin Yahudawa a lokacin Yaƙin Duniya na Biyu. An kama shi a Argentina cikin sirri, aka kai shi Isra'ila domin gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan aikin ya ƙara wa Mossad suna sosai. Na biyu, Operation Entebbe. A shekara ta 1976 an yi garkuwa da jirgin Air France zuwa Uganda. Sojojin Isra'ila tare da bayanan da aka ce Mossad ta taimaka wajen tattarawa sun kai farmaki domin ceto fasinjojin da aka yi garkuwa da su. An ɗauki wannan matsayin ɗaya daga cikin fitattun ayyukan ceto a tarihi. Na uku kuma, farautar waɗanda aka zarga da harin Munich. Bayan harin gasar Olympic ta Munich a shekarar 1972, gwamnatin Isra'ila ta ƙaddamar da wani shiri na neman waɗanda ake zargi da hannu a harin. A cikin shekaru masu zuwa an gudanar da wasu ayyukan sirri da aka danganta da wannan sirri. Me yasa ake tsoron ƙungiyar Mossad? Dalilin sun haɗa da sirrin ayyukanta, amfani da sabbin fasahohi, samun bayanai cikin sauri, haɗin gwiwa da wasu hukumomin leƙen asiri, tsare-tsaren da ake cewa suna da matuƙar sirri. Sai dai yana da muhimmanci a lura cewa ba duk rahotannin da ake yaɗawa game da Mossad ake tabbatar da su ba, domin yawancin ayyukanta ba a bayyana su a hukumance. A wasu lokuta wasu ƙasashe da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun soki wasu ayyukan da aka danganta da Mossad, musamman idan sun shafi gudanar da ayyukan ƙasashen waje. A gefe guda kuma Isra'ila na cewa irin waɗannan matakan suna cikin ƙoƙarin kare tsaron ƙasarta. Saboda haka ra'ayoyi kan Mossad sun bambanta daga ƙasashe da dama daban-daban. Mossad ta kasance ɗaya daga cikin fitattun hukumomin leƙen asiri a duniya saboda tarihin ayyukanta da kuma sirrin da ke tattare da su. Duk da shahararta, akwai bayanai da dama da ba a tabbatar da su saboda yanayin aikinta na sirri. Bayan kafuwar Mossad, duniya ta shiga wani sabon zamani da ake kira Yaƙin Sanyi wato Cold War. A wannan lokacin ƙasashe masu ƙarfi sun dogara sosai da hukumomin leƙen asiri wajen tattara bayanai maimakon yaƙi kai tsaye. Isra'ila ta fuskanci barazana daga wasu maƙwabtanta, saboda haka gwamnatin ƙasar ta ci gaba da saka jari wajen inganta Mossad. Rahotanni da dama sun nuna cewa hukumar ta mayar da hankali kan gano duk wata barazana tun kafin ta kai ga zama hari. Wannan dabara ta taimaka wajen ƙarfafa martabar hukumar idanun masu goyon bayanta. Ana danganta Mossad da amfani da hanyoyi daban-daban wajen tattara bayanai kamar gina hanyoyin sadarwa da masu ba da bayanai, amfani da fasahar zamani, bincike daga bayanan jama'a da sauran bayanan sirri da ake samu bisa doka, haɗin gwiwa da wasu hukumomin leƙen asiri na ƙasashe daban-daban. Duk da haka, yawancin cikakkun hanyoyin aikinta ba a bayyana su a hukumance ba. Bayan harin gasar Olympic ta Munich ta shekarar 1972, gwamnatin Isra'ila ta ƙaddamar da wani shiri da aka fi sani da Operation Wrath of God. Rahotanni sun ce an yi ƙoƙarin gano mutanen da ake zargi da hannu a harin. Wannan aikin ya ɗauki shekaru, kuma har yanzu masana tarihi suna muhawara a kan cikakkun bayanan da tasirinsa.
A shekara ta 1981, Isra'ila ta kai hari kan wata cibiyar makamashin nukiliya a Iraki. Masana da dama sun ce bayanan leƙen asiri sun taka muhimmiyar rawa wajen tsara wannan farmaki. A cikin shekaru da suka gabata, fasahar kwamfuta, tauraron ɗan adam da sadarwa ta zamani sun canza yadda hukumomin leƙen asiri ke aiki. Masana suna ganin cewa irin waɗannan ci gaba da fasaha na taimakawa hukumomi da dama, ciki har da Mossad, wajen saurin tattara bayanai da nazarinsu. Ayyukan da ake dangantawa da Mossad sun jawo cece-kuce a duniya. Wasu na ganin suna taimakawa wajen kare tsaron Isra'ila, yayin da wasu ke sukar wasu ayyukan da ake zargi an gudanar da na ƙasashen waje. Saboda haka, ra'ayoyi game da Mossad sun bambanta ƙwarai dangane da wanda ake tambaya da kuma muhallin abin da ake tattaunawa. Babu wata hukuma da ta tabbatar a hukumance cewa ita ce mafi ƙarfi ko mafi tsaro a duniya.